Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum masu sauraro, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a YouTube channel namu na Taskar Littattafan Hausa, tare da ni taku 'yar baba Sufiya. Za mu tsunduma ne a cikin wani sabo ƙayatacce kuma ni'imtaccen littafi mai ƙayatarwa wanda Miss Sadauki ta rubuta, Jikar Lafar Jikar Rabo. Ku dai ku yi sauraro lafiya. Ƙarfe 12 na dare agogon hannunsa ta nuna, wacce tsabar tsufa ya sa ba a iya tantance kalarta. Kwanciyarsa ya gyara yana mai tallabo haɓarsa mai ɗauke da ƙasumba dusu-dusu, jajayen idonsa masu cike da sha'awa ya fara lumshewa, sai dai sam barci ya gagara ɗaukarsa. A sannu ya fara sauke ajiyar zuciya yayin da hannunsa ke ci gaba da mirza wutsiyarsa wacce ta hau sama ta dire ba za ta kwanta ba, sai hayaniyar neman abincinta take. Tsawon lokaci yana masturbation kansa kafin ya fara ɓarin madara. A nan take ya ji wani irin nadama ta saukar masa wacce bata da amfani. Wanka yake son yi, amma sanyi da ya lulluɓe garin ba zai ba shi dama ba. Wannan yasa sai da asuba ya daure yayi wankan. Yana fitowa daga banɗaki hannunsa riƙe da bokiti. Hasken fitilar Inna ya haske sa kamar wani munafuki. Haka ya saki bokitin ƙasa kafin murya na ɗan rawa ya ce, "Inna, har kin tashi? Yanzu ne ma ake kiran assalatu." Innar bata ce komai ba, koma ɗaki. Shi kuwa Bashir jiki ba ƙwari ya cika buta ya soma alwala kafin ya tafi masjid. Lokacin da ya dawo gida tuni gari ya yi haske. Zaune ya tarar da Inna kan sallaya tana jan tasbih. Bisa tsohon bencin da ke aje a falon ya zauna. Inna ta dube shi, ya yi saurin saukowa yana mai cewa, "Inna, ina kwana? Kin tashi lafiya?" "Alhamdulillah," ta amsa masa a taƙaice kafin ta kawar da kai, sai ƙara haɗe fuska take. Bashir ya ja doguwar ajiyar zuciya ce, "Inna, ki yi haƙuri." Ba tare da ta dube sa ba ta tambaye shi, "Da aka yi me fa?" Ya sosa ƙeya ya ce, "Da kika fushi da ni." Ta girgiza kai kafin ta juyo ta kalle shi ta ce, "Bashiru, duk abin da mutum ya yi Allah na ganin sa, sannan bai haramta wa ɗan adam abu ba har sai ya kawo masa halaccinsa. Ba zargin ka nake ba, amma ka ji tsoron Allah, ka yawaita yin azumi." Bashir ya sunna kai tun da yake bai taɓa jin nauyin Inna ba in ba yau ba, duk da a baya tana yawan yi masa jirwaye mai kamar wanka na dangane da tabi'arsa wacce kusan kullum sai ya yi wanka kafin sallar asuba, wani sa'in kuma har wasu sallolin muddin ya kaɗaici shi ɗaya a ɗaki. Ganin bai da niyyar tashi yasa Inna ta miƙe ta shiga ɗaya daga cikin ɗakuna biyun da ke jere da juna. Ya bi bayanta da kallo yana jin tausayin da tabbas da a ce Inna na da kuɗi da tuni ta yi masa aure. Bashir Ahmadu shine cikakken sunan shi, matashin yaro ɗan shekaru 32 a duniya. Ya kasance baƙi ƙirin mai yawan ƙasumba haɗi da gargasar ƙirji. Dogo ne marar jiki, amma yana da cikar zati. Rashin kuɗi shi ya ɓoye sihirtaccen kyawunsa, shi kuma ya ƙara rinar masa da fata. Bashir ya kasance mutum mai riƙo da addini da hardace Alƙur'ani mai girma, sai dai duk da wannan Allah ya jarabce shi da muguwar sha'awa wacce ba ta da lokacin taso masa ko a wani irin yanayi zuwar masa take, musamman in yana cikin kaɗaici. Tun kafin ya yi wayo mahaifinsa ya rasu, wannan ya sa kulawar shi ta dawo a hannun Inna kaɗai, wacce rashin ƙwaƙƙwarar sana'a ya sa ta kasa ci gaba da biya ma Bashir kuɗin makarantar boko. Na Islamiyya ma a Maiduguri ya yi sa, inda ya yi yawon almajirci. Wannan kenan. "Bashiru, Bashiru, tashi maza, rana ta yi amma sai barci kake, ko yau ɗin ma ba za ka je kasuwa ba?" Inna ke faɗa yayin da hannunta ke ɗauke da ƙaramin kofi cike da kunu. Sai da ya yi miƙa kafin ya fita, gawayi ya samu ya wanke bakinsa kafin ya wanke jiki ya zo ya karɓi kunun ya shanye. "Yau kasuwa ce fa, ko ka manta?" Inna ta sake tambaya. Bashir ya girgiza kai ya ce, "Na sani Inna, yanzu zan tafi." Cikin jin haushi Inna ta ce, "Shine kuma kake a zaune?" Ya dube ta da sauri, karon farko kenan da ta ɗaga murya a kansa.
Sai ƙarfe 10 motoci ke zowa fa inna, yanzu ko na tafi zaman jira ne zan yi. Bashir ya faɗa a shagwaɓe kamar zai yi kuka. Inna ta haɗa rai bata ce komai ba. A dole ya fita ya nufi babbar kasuwa ta garin Maraɗi. Tafiyar minti 20 ta kawo sa direct inda motocin dankali suka faka ya nufa, da alamu isowarsu kenan. Da abokin aikinsa ya gaisa kafin su fara jidar buhunan dankali suna shiga da su can cikin kasuwa. Haka Bashir ke ɗauka a ɗora masa ƙaton buhun dankali a baya, yana zufa da fitar da hucin wahala tun ƙarfe 10 har 12 na rana ya gota. Aikin kenan. Bayan sun gama, Alhaji wanda ya kasance ubangidansu ya sallami kowa. Inuwa Bashir ya samu ya zauna, ruwan sanyi ya fara zuba ma kansa ya ji daɗin. Badiya wacce tun ɗazu take kallonsa ta ɗauki robar abinci ta zuba shinkafa da wake kafin ta kai mashi. Ya yi murmushi ya karɓa ya ce, "Wannan na nawa ne? Na kamar ya fi na kullum yawa." "To ni 300 zan baki yarinya." Yadda yake magana ƙirjinsa na ɗagawa haɗi da buɗewa da take kallo kafin ta ce, "A'a, yau na kyauta ne, dama ban taɓa yi ma alkhairi ba a matsayinka na yayana." Bashir wanda ya cika baki da lomar farko ya zaro manyan idonsa yana kallon Badiya wacce tuni ta juya ta koma inda take sana'arta. Bayan ya ci ya ƙoshi ya kai mata robarta, sai da ya yi godiya kafin ya wuce shagon wani abokin shi da ke cikin kasuwa. "Ango ka sha ƙamshi," Bashir ya faɗa lokacin da ya iso shagon yana mai zama a kan kujerar roba. Lawan ya ɗan haɗa rai ya ce, "Ba wani ango, kai da har yanzu ka ƙi zuwa cin abincin amarya." Bashir ya murmusa ya ce, "Har ku gama cin amarci zan je insha Allahu. Allah sa dai ƙanwata ba ta yi fushi ba." Lawan ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ƙanwarka ko raguwa? Da na fara yi sai ta ce ta gaji wai zafi." Bashir ya kece da dariya ya ce, "Mugu halan cutar ta kake, ka san fa maza da zalama, ba mu bi a sannu." Lawan ya yi mashi harar wasa ya ce, "Yau wajen sati 2 weeks fa da aure, amma bai wuce sau 5 ba da na yi." "Ban da ƙarya abokina, sau 5 fa, ai sai ka yi. Ta cika sangarta, da zarar ta ga na zo buga ƙwallo sai ta fara koke-koke, dole na ƙyale ta." Bashir ya ja tsoki ya ce, "Ka ji banza, to a haka ta yaya za ta saba? Ka ce kawai laifinka ne. Billahi azimi da ni ne toshe kunnuwana zan yi na kwashe ganima." Dundu ya kai mashi a baya kafin ya ce, "Auren soyayya muka yi, ai san ban iya supporters kukanta. Yanzu dai gaya min ya zan yi." "Kawai ka bar ganin tausayinta, in tana kuka ka sa ta yi mai mafari ka gurji amarcin malam, a haka za ta saba," cewar Bashir yana mai jawo asusun da yake ajiyar kuɗinsa. Lawan ya ce, "To shikenan, zan gwada yin hakan. Ya ne da kuɗin da za ka tafi?" Bashir ya gyaɗa kai ya ce, "I, ina ta ce na zo da sunan." Suka ci gaba da hira kafin Bashir ɗin ya dawo gida. A tsakar falo Inna ta baje kuɗin tana lissafa yayin da Bashir ke cin ƙanzo wanda Inna ta gyara ta saka mai da magi da albasa. "Kuɗin 210 ne, sai wannan 'yan canjin," cewar Inna. Bayan ta gama lissafawa sai da ya sha ruwa sannan ya ce, "Ga kuma jikka ɗaya nan wacce na samo yau." Inna ta karɓa ta ce, "To yanzu ya za a? Ina son a kai kuɗin aurenka ne." Wani irin tari ne Bashir ya shiga yi, sam bai yi zaton haka daga Inna ba. "Miye kuma na tari? To ni dai na riga na gama yanke hukunci, kaga 100,000 na sadaki, sauran kuma sai a tara yadda za a yi da su," Inna ta faɗa tana mai kallon Bashir wanda ya yi suman zaune. "Inna, to ni ina na ga budurwa? Don Allah ki bar wannan zancen, don ba yanzu zan yi aure ba, sai na tara kuɗi sosai yadda kowa zai yaba." Inna ta girgiza ta ce, "Ta yaro kyau take, ba ta ƙarko. To in ba abunka ba Basiru, kai da ke talaka, ina ruwanka da wani tara mutane balle su yaba? Sannan maganar budurwa kuma, ga Badiya nan yar gidan iya mai wake, tunda dama ta jima tana son ka." Bashir ya gyara zama ya ce, "Haba inna, duka duka Badiya nawa take? Bata wuce shekara 19 ba. Da ita ɗin ce za a min aure? Maganar kuma tana son so na? A'a, ƙauna ce sam, babu zancen soyayya. Inna ta kwaɗa mashi kofin roba a kai ta ce, in an kai kuɗin auren ka je ka karɓo. Yarinyar da kullum sai ta kawo min abinci kawai don jan ra'ayinka, in ba ma jiya da na bata shawarar kai ya kamata ta baiwa ba, ni ba sake ba ni ba. Sake da baki yake kallon Inna kafin ya ce, au dama wake da shinkafar da ta ban yau ba na tsakani da Allah ba ne? To ni dai ban son ta. Yana gama faɗa ya miƙe nufi ɗakin shi, Inna ko ta take mashi baya. Kirawo mun kawunka, ina son yin magana da shi, Inna ta faɗa cikin bayar da umarni. Bashir ya kumbura fuska ya ciro Nokia wayar shi daga caji ya yi ɗan danne-danne kafin ya miƙa ma Inna. Ana ɗaga kiran ta bargun, shi kuwa zagayen ɗakin ya fara yana tunanin rumacen mahaukaciyar da Inna ke shirin yi. Ta yaya ma Badiya za ta iya ɗauke nauyinsa? Yarinyar da a gabansa aka haife ta ce zai haɗa shimfiɗa da ita? Ya saki wani murmushi lokacin da ya shafi ƙatuwar wutsiyarsa, wacce a kwance ma girmanta ya isa ya ɗaga hankalin cikakkiyar budurwa balle wata aba Badiya. A fili ya ja tsoki kafin ya cire rigarsa ya saka jallabiya. Fitowa ya yi ya cika bokiti da ruwa ya shiga ban ɗaki don tunanin auren da ya shigo mashi a rai tuni ya sa sha'awarsa ta motsa. Hannunsa ya sa daga ƙasa yana latsa ma'adanan madararsa, tuni sun kumbura sun, yayin da Gimbiya kuma take a tsaye ran ɗin dick ɗinsa ya fara shafawa yana lumshe ido. Hoton kyakkyawar fuskar Badiya ya faɗo masa a rai, sai ya ji tamkar ita ce ke mulmula masa gun. An ɗauki lokaci sosai kafin ya fara jan abar yana murzawa kamar zai cire ta, har sai da ta gama amai sannan ya duka ya fara wankan tsarki a gaggauce jin Inna na kwala masa kira. Sam ruwan ba su ishe shi yin na sabulu ba, hakan ya sa ya wanke soson wankan don kar Inna ta zarge shi. Yana fitowa kuwa Inna ta ƙure shi da ido, don kuwa sun fi minti 30 suna waya da kawu, wanda ya kira ta bayan kuɗin wayar Bashir sun ƙare. Cikin rana ya aje kwandon sabulun yana mai ɗan jingina shi, nan ruwan soson suka shiga tsiyaya. Ya yi fuska don kar ma ya ba da ƙofar zargi. Har kun gama wayar? Ya tambaya yana mai aje bokitin. I, mun gama, ya ce zuwa jibi zai zo. Insha Allah a yi komai a gama. Cewar Inna ta miƙa mashi wayar. Ya duba ya ce, Inna duk kin canye kuɗin wayar mako. Ta taɓe baki ta cewa za ka kira da su kai da baka da budurwa. Bai ce komai ba ya shige ɗaki. Bayan kwana 2 kawu Laminu ya zo, wanda ya kasance ƙanin mahaifin Bashir. Sosai ya yi wa Bashir faɗa kafin ya ƙara da duk abun da ka ga mahaifiyarka na yi saboda gobenka ne. Basiru, ka duba da kyau, ka girma tubarkalla, inda a ƙauye kake da yanzu kana da 'ya budurwa. Duk halin da kake ciki mahaifiyarka na ankare da kai, kawaici take yi ma a matsayinta na mace, bata iya fitowa fili ta faɗa ma ba. Amma yanzu tunda Allah ya sa ka tara 'yan kuɗinka sai a kai ma sadaki. Bashir ya sunkuya ya ajiyar zuciya ya ce, kawu, ita yarinyar da in nake magana inda fa ka ganta 'yar ƙanƙanuwa da ita, babu wani girman jiki. Kawu ya murmushi ya ce, girman mace ai ba daga nan yake ba. Basiru, ana auren nan da wata shekara za mu zo suna. Da sauri Bashir ya sunna kai yana jin kunya. Bayan magarib kawu Laminu ya shiga gidan su Badiya. Bayan sun gaisa da mahaifinta ya shaida masa abin da ke tafe da shi. Baban Badiya ya yi gyaran murya ya ce, to babu damuwa, za ku iya kawo sadakinku, amma kafin nan zan tambayi ita yarinya in ta amince. Kawu Laminu ya ce, to ba matsala, a duk lokacin da kuka shirya za mu kawo kuɗin sadakin insha Allah. Iya mai wake da ke laɓe tana sauraron su da sauri ta ƙara shiga ɗakin tana mai cewa, yarinya ta amince tuntuni na yi mata tambayar, kasancewar ɗazu innar Basiru ta zo nan. Duk da baban Badiya ya ji haushin matarsa, hakan bai hana su cewa masha Allah, to ka ji dai, ko yanzu kuka shirya za ku iya kawowa daidai abin da Allah ya hore. A haka kawu ya dawo gida ya shaida ma inna yadda suka yi da iyayen Badiya. Dattijan arziki Ummu Farisa sai ai dama bai taɓa yanke sadaki ga duk 'ya'yansa ba da ya aurar, shi yasa nake kwaɗayin haɗa zuri'a da shi. Inna ke faɗa tana goge 'yar guntuwar ƙwalla. Duka kuɗin ta baiwa kawu Laminu, shi kuwa ya cire sefa 100 Ya mayar mata da sauri kafin ya ce, "Wannan ne na sadaki, su kuma sauran sai ya sayi kayan abinci da sabbin kaya. Gidan da za su zauna kuma zan biya mashi kuɗin shekara guda." Inna ta ce, "Na zata nan za su zauna, sai a buɗe ƙofa daga waje." Kawu ya ce, "A'a, ba za a yi haka ba, gwara dai su zauna wani gun." Haka dai suka ta tsara yadda komai zai kasance. Bashir kuwa yana ɗaki yana jin su. Washe gari tamkar da wasa sai gashi an kai kuɗin auren Bashir, wanda kuwa zuwa yanzu shi ma ya fara jin ɗin son Badiya. Ita kuwa Badiya tsaban murna har sai da ta taka rawa. An tsayar da biki wata 3 cir lokacin kaka. Bashir sam ba haka ya tsara ba aurensa ba, amma babu yadda ya iya, zuciyar shi kuma ya ɗauki alƙawarin sai ya yi wa Badiya akwati mai taya ko bayan aure ne kamar kowace amarya. Yau ta kasance Laraba. Tun da safe Bashir ya tafi Sentara kamar yadda ya saba duk sati, sau biyu kawai Abbai zuwa, ranar Litinin da kuma Juma'a, ranakun kasuwar Maraɗi. Da isarsa tuni ya tarar ana ta aikin kwaɓa ƙasa. Kayan jikinsa ya cire ya saka na aiki wanda duk suka ɓaci da siminti. Kwagirin da ake zuba kwaɓaɓɓen siminti nan shi ma ya fara aikin leburanci tsawon wuni guda babu hutu sai cin abinci da suka tsaya yi. Dab da mangariba duk suka wanke jikinsu, ogansu ya fara raba musu kuɗi, sai dai duk wanda aka baiwa sai ya ɓata fuska. Bashir ya juya 2,000 ɗin kafin ya ce, "Oga, yau kuma 2K a maimakon 3K?" Oga ya taimake fuska ya ce, "I, yanayi ne ya zo da haka. Yau ai ba ku yi ma wani aiki ba, duk surutu ya yi yawa." Bashir zuciyar shi tuni ta kawo ga wuya ya ce, "Amma oga, sam hakan bai dace ba. Duk kowa ya san leburanci 3K, in wasu ma har huɗu suke bayarwa don gudun shiga haƙƙi." A hasale ogan Bashir ce, "Eh Bashir, ni kake gaya wa magana? Tsawon shekaru nawa yanzu ina baku aiki, na taɓa cutar ku ne? Daga yau na ɗan rage wanke shine kake zagina? To ka tafi, daga yau na sallame ka, ban buƙatar aikinka." Dandanan Bashir ya dawo cikin hankalinsa ya shiga baiwa ogan haƙuri, amma sam ya ƙi sauraron sa, sai ma ya shiga mota ya yi tafiyarsa. Ya furzar da huci kafin ya hau hanyar gida. Kallo guda Inna ta mashi ta gane yana cikin baƙin ciki. "Autana, lafiya? Waye ya taɓa min kai?" Inna ta faɗa cikin son kwantar mashi da hankali. Kawai Bashir ya faɗa jikinta ya fashe da kuka ya ce, "Inna, me yasa mu ka kasance talakawa? Inna, kullum cikin fafutukan neman kuɗi nake, amma har yanzu shiru. Duk kowane gari, duk kowane gara sai ya rinƙa yi mana wulaƙanci kawai don muna talakawa. Yanzu Inna, saboda Allah an danne min haƙƙi, shikenan ban da damar yin ƙorafi." Bashir ke faɗa yana kuka kamar wata mace. "Waye ya danne ma haƙƙi?" Inna ta tambaya. Bashir ya kwashe yadda suka yi da ogansu ya faɗa mata. Bai kyauta ba, sam bai kyauta ba, amma me ya kai ka yi magana tunda ba kai kaɗai ba ne? Bari na je da kaina na yi wa Salihun magana, na san zai mayar da kai. Bashir ya goge hawa ya ce, "Gwara ki tafi gaskiya, kin ga ba a aure babu sana'ar yi." Inna ta girgiza kai tana ina mamakin yadda yanzu magana ɗayan biyu sai Bashir ya saka zancen aurensa. Wanka ya fara yi kafin ya ci daɗin girkin jollof ɗin taliya da Inna ta yi. Bayan ya gama ya nufi gidan su Badiya, wacce hirar tasu kullum akan tambayar juna lafiyarsu sai kasuwanci. Ta ɗan sunkuya ta aje ruwan da ke cikin moɗar ƙarfe mai murfi. Bashir kuwa sai kallon ƙasa-ƙasa yake yi mata, musamman albarkatun ƙirjinta wanda suke cike dam. Kasancewar gidan babu wutar lantarki ya saka sam Badiya bata lura da yanayin Bashir ba. Hirarsu dai kawai suke, ita kuwa so kuwa sai dariya take. Muryarsa tuni ta ɗan fara shaƙewa tsabar jaraba, yayin da gaban wandonsa tuni ya kumbura. Ya yi ɗan gyaran murya ce, "Bad baby, anya ba gida zan je ba?" Ta ɓata fuska ta ce, "Yanzu sabida Allah har ka fara jin bacci? Ni ko in ina tare da kai sam ban jin sa, ji nake kamar na kwana a nan." Bashir ya zaro ido ya ce, "Ai kuwa yarinya da na saka ki kuka don ba zan jure ba, balle na ƙyale ki." Abunka da mai yawon tallar abinci tasha tuni ta gane me take nufi. Cikin rairayen murya ta ce, "Ai kuwa dai da mun sa juna kuka, barin garin ka ƙato sai ka ga na fi ƙarfinka." Yanayin yadda ta yi magana ya saka wutsiyar shi wani irin halba da ƙarfi, yayin da yake jin wani abu zir yana yawo a cikin kamar tsutsa.
Na jin marasa. Da sauri Bashir ya miƙe yana jin marasa na ƙullewa. Ita kuwa Badiya ta riƙo hannunsa da sauri har tana buge ƙafa da kujera, ta ce, "Yaya na, dan Allah." Bata ƙarasa ba ya ɗora bakin shi kan leɓenta. Masu karatu, a zarɓaɓin nawa karye yawa, amma bara na sha ruwa ne lazimi, sai na dawo mu ɗora daga inda muka tsaya. Taku dai ɗin nan ce a Sufiya cikin daddaɗan littafin nan na Jikan Rabo. Ba a fara ba fa, al'amarin na can tsakiya.